Allah tare da rahamarsa da kuma albarkarsa ya ƙara sauka ga ma'abota kallon wannan tasha namu mai albarka, wato Shahidanmu TV. Sunana Zainab Abdullahi. Insha Allah yau za mu yi duba ne akan hani ga ƙauracewa sama da kwana 3. Daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa bai halatta ga musulmi ya ƙaurace wa ɗan uwansa musulmi ba har sama da kwana 3. Sannan duk wanda ya yi rigan zuwa sulhu to shine zai yi rigen shiga aljanna. Har wala yau daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ƙara cewa dukkan musulmin da ya ƙaurace wa ɗan uwansa har sama da kwana 3 ba tare da sun yi sulhu ba, sai sun kasance sun fita daga musulunci, kuma sannan babu wata rahama da soyayyar Allah da ta kasance a tare da su. Amma kuma duk wanda ya riga zuwa ga ɗan uwansa domin yin sulhu, to aljanna za ta wajabta a gare shi a ranar hisabi. Har wala yau daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a wata wasiya da yawa Abu Zar, inda yake cewa ya Abu Zar, na hane ka ga ƙauracewa ɗan uwanka musulmi domin aiki baya karɓuwa tare da ƙauracewa. Daga gare shi ya kuma cewa ana buɗe ƙofofin aljanna duk ranar Litinin da Alhamis ga muminai, amma banda wanda yake shirka, wato yake haɗa Allah da wani, banda kuma wanda yake ƙiyayya da ɗan uwansa. Har wala yau daga gare shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa ana buɗe ƙofofin aljanna ranar Litinin da kuma ranar Alhamis domin gafartawa duk wani mumini, amma sai dai ba a gafartawa wanda yake shirka, wato ma'ana yake haɗa Allah da wani, sai kuma mutumin da akwai ƙiyayya a tsakaninsa da ɗan uwansa. Sannan sai a ce ku jinkirta har sai sun shirya. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi gaskiya, domin zaka ga a yanzu a halin da muke ciki musulmi zai iya gaba da ɗan uwan shi sama da shekara ɗaya. Wata gabar ma zaka in ka lura zaka ga cewa tana farawa ne tun daga kakanni, iyaye har zuwa 'ya'ya, kuma wanda abu ne wanda ba shi da kyau. Ya kamata a ce idan ka yi faɗa da ɗan uwanka a take a lokacin a ce kun shirya, ba wai a ce kun kai har sama da kwana 3 ba. Insha Allah ina fatan za a kiyaye, sannan kuma za a ƙara tsantseni wurin rashin yin gaba da 'yan uwan musulmi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.